To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba ni damar shigowa cikin wannan shiri kamar yadda aka gayyace ni domin amsa wasu tambayoyi. To, masu sauraron mu daga gida ko waje, a duk inda kuke, na yi muku fatan alheri da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatan za mu kasance daga nan wannan tasha ta mai farin jini, wato Kwankwasiyya TV. Wannan tambayar taka ma ai abin ban dariya ne da ita. A shin waye zai nasara? To waye ya ci zaɓen ma tukuna? Wanda ya ci zaɓe shi zai nasara. Waye ya ci zaɓe? Waye al'ummar jihar Kano suka zaɓa? Tambayar da zan fara yi maka. Bayan al'ummar Kano sun zaɓe shi, a cikinsu wane ne gwamna? Sannan waye aka je ci zaɓe a 2019 aka ƙwace masa? Aka zo aka zuba ƙarya da gaskiya da ɗaurin gindin wasu gafalallu wayanda da yawansu ma sun rasa inda rayuwarsu ta dosa a yanzu, sanadiyyar cutar da mutanen Kano da suka yi kimanin mutum miliyan 20 da wani abu. To ita dai Allah ya isa, wasu sun saba cin ta, suna taƙama, suna fankama. To ko suna ci dai muna gaya musu, muna yi musu albishir. Wannan Allah isan dai da aka yi ta baya ita take bin su, kuma su da mulkin Kano insha Allahu har abada. Abba sai yayi huɗu, ya kuma yin huɗu, sannan zai sauka ya bawa wanda Madugu ya sahale mu sake zaɓarsa insha Allahu Rabbi. Yauwa, Kwankwaso Abba je zai yi shekara huɗunsa kuma shi zai nasara a kotu, tunda alƙaluma sun nuna duk da akwai waɗansu mutane yanzu da suke ta yin wasu maganganu ta gefe, suna ganin cewa su za su iya juya alƙaluman shari'a. Suna ganin gaskiya inda ta dosa su masu iya juya ta ne, wanda kuma ba ma fatan haka ta faru. In Allah ya yarda ba su ba nasara har abada. Menene zai bani ƙwarin gwiwa kuwa? Abin da ya bani ƙwarin gwiwa shine abin da Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara. Ka san ga mai hankali ba a tunanin ba a shiga hurumin Allah da bawansa. Duk da wasu yau sun ɗauki wannan sabga sun mai da ita harkar cin abincinsu, sun mai da mutane yaudara. Abin da suke faɗa a lafazan bakinsu ba shine a cikin zukatansu ba. Ka yi duba da abin da ya faru kafin zaɓe na 2023 ɗin nan. Ɗan takararsu wanda suke ganin ya shiga kura da fatar akuya, mutumin da shi ne kan gaba wajen zuwa ya ƙwace wa Kanawa abin da suka zaɓa a 2019, ya zo ya bar wani farin gashi a fuskarsa da zummar wai shi zai yaudari mutan Kano, ya shiga kura ta shiga fatar akuya. Ya fito wai shi na Allah, yana faɗan wasu maganganu, idan shi ne mafi alkhairi Allah ya ba shi zaɓe, in ba shi ba ne shi a shirye yake, ya ɗau dangana ya miƙa wa Allah, duk wanda ya ci zai taya shi murna. An yi zaɓe 2023, an ci zaɓe. Abba ya ba Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe da ƙuri'a rinjayen sama da ƙuri'a 130,000. Kada mu manta, a ƙasar nan an yi zaɓe, wani ya ci zaɓensa da ƙasa da ƙuri'a 1,000, wani 2,000, wani 3,000 kuma an bashi. Sai mu Kano wasu suna waje suna injiniyarin yadda za a zo a tayar mana da hankali, a tayar da iyayenmu hankali. Saboda ina yi musu albishir da cewa wallahi billahi Allah baya sabon aiki, Allah ya gama da abin da zai yi. Duk wanda ya ce ya ɗauki gabarar faɗa da Allah, faɗa da hukuncin Allah, ya ɗau ɗamarar girbar abin da ya shuka nan kusa ba da daɗewa ba. Wannan shine kawai abin da zan gaya maka. Abin da kawai yake bani ƙarfin gwiwa, na san Allah ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa a lokacin da ya so. To amma mulkin dimokuraɗiyya ko da an zo haka zaɓe aka yi, Allah ya ba Abba Kabir Yusuf mulki, jama'ar Kano suka zaɓe shi ya zaɓa. Wasu sun zo suna wata magana wai ai shin Abba an zo an yi aringizon ƙuri'a. Banda jahilci me yake kawo wannan maganar? Ka zo in tambaye ka, a zaɓen shugaban ƙasa Kwankwaso ƙuri'a nawa ya samu?
Zaɓen Gwamna Abba ƙuri'a nawa ya samu? To mu muna neman ragowar ƙuri'unmu ma da aka yi bi ta kansu. Wannan shine magana. Mun san da suka yi da wuri-wurin da suka zo suka ci mulki. Wasu suna garinsu ma sun kasa tafi da su, sun zo suna neman su shigo mana siyasar Kano, kuma wanda ba za mu taɓa bari ba wallahi. A bambancin a bayyane yake mana. Kana jin 2019 har 2023 ɗin shugaban jam'iyyar su me yake faɗa? Ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai sun ci. Akwai inda ya ce a sara saransa ne, a kashi kashi kisansa ne. An yi jami'an tsaro ba su gayyace shi ba, su ce komai ba. Tun daga hukumomin da muke da shi ba wanda ya tanka. To shi sa nan jama'an muke ta zargin cewa ana treating ɗinmu 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa. Wasu ɓangaren tunda su suna da mulkin gwamnati a ƙasa, duk da fashin ƙuri'a da aka yi mana a 19 an ɗauke su ne 'yan lele da abin da suka yi ba laifi ba ne. Amma mu idan muka yi magana shine za a zo a yi ta yamaɗiɗi a ce wani abu. Wa'yancan maganganun mun ji ko shi ɗan takarar nan nasu me ya faɗa kafin zaɓen 2019. Ba za su yarda ba idan jami'in tsaro ya yi musu za su sa ya cire kakinsa. Haka suka faɗa. Kuma gashi suna neman su nuna wannan abun a aikace ta hanyar yadda muke zargi. Muna zargin cewa hakan suke son su yi wa masu gabatar da wannan shari'a na a yanda a juya alƙaluma da ɗaurin gindin wasu daga sama a zo a ba su nasara, wanda mu ba ma fatan haka yiwu. Kuma in ya yiwu ma suka ce za su yi, suna neman su jefa mana jiha a cikin masifa ne. Domin in har so suke yi a yi wani abu, me isa lokacin da jihar Kano take buƙatar a zo a tallafa, lokacin da aka yi mana kashin dankali, ake sai da filayen maƙabartu, ake sai da filayen cikin kasuwa, ake sai da filayen maƙabartu da makarantu da asibitoci, ba abin da kuka iya faɗa? Sai a yanzu lokacin da mutan Kano suka gwammace sun fito sun kaɗa ƙuri'a har miliyan 1 da wani abu, suka zaɓi wanda ransu yake so, sannan ku ce za ku juya. To ku sani fa, Allah baya barin zalunci. Yau ina Fir'auna, ina Hamana, a kurkusa ka zo mana, ina su Bawa Jangwarzo a Najeriya ma komai tarihi ne. Idan taƙamarka kai Fir'auna ne, wallahi billahi akwai lokacin da zai zo da ranka da lafiyarka ba za ka iya yi wani abu ba. To ina son dai su farka daga baccin da suke, mafarkin da suke su farka. Mu ba za mu bari ba. Abba muka zaɓa, Abba muke so, ba ma son Gawuna, ba ma son APC. Abin da muka zaɓa hukumar zaɓe ta aiwatar da shi, to shi muke so. Idan suka zo suka ce maka Abba bai da katin zaɓe, an yi haka bai da katin zama ɗan jam'iyya saboda sun raina wa kansa hankali. An yi haka a Tinubu, sun ce Abba bai yi menene ba. To irin cases ɗinsa ɗaya da Tinubu ne wanda kotu ta yi fatali da ƙarar a kwanan nan. Muna nan mun zuba ido, muna ji, muna kallo, kuma a shirye muke. Daman mun aika wa da ƙungiyoyi daban-daban na masu zaman kansu da ƙasashe daban-daban gayyata su zo su sa ido yanda za a gudanar da wannan shari'a. Tunda an ce makaho bai san ana ganinsa ba sai an zungure shi. Wannan shine kawai bambanci tsakanin shekara ta 2019 da shekara ta 2029 da 23. Idan suna taƙamar sun shirya, mun shirya. Idan suka ce a yi zaman lafiya, a yi zaman lafiya. Alhamdulillah, zaman lafiya muke so. Ba mu da garin da ya huce Kano, domin idan ba don zaman lafiyar ba za a kawo mana 'ya'yan iska, 'ya'yan banza masu bakin iyaye a 2019 su zo su kashe mutane, su sassari mutane, aka zo aka buƙaci mulki aka ba su lokacin inconclusive. In ba mu san zaman lafiya ba za mu yi wannan ba. In ba ma son zaman lafiya, lokacin da Audu Tsiya-tsiya ya zo yake maganganu da mun yi magana. Idan ba ma son zaman lafiya, lokacin da shi kansa Gawuna ya fito yana za su sa a tuɓe jami'in tsaro ya cire kaki da sauransu, da mun yi magana. Ai haƙurin ma ya yi yawa, an yi haƙuri yana yawa mun yi. To yanzu daman an ce ka kiyayi mutumin da yake haƙuri ka kai shi kwano, idan ya juyo to komai zai iya faruwa. Kuma waɗannan maganganun da ake cewa wasu sun yi daga cikinmu maganganu ne na a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ya kamata dai hukuma ta sani shi laifi in ka san lokacin da za a fara shi ba a san lokacin da za a gama shi ba, wanda ba ma fata Allah ya kiyaye haka. To.
Wannan tambayar da ka ai ka yi tambaya akan gaba kusan abin da na gama faɗa kenan. Wai gashi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya cire kwamishinan muhalli ƙasa, kwamishinan ƙasa na jihar da Safayo na jihar Kano da mai bayi shawara akan harkar matasa da wasanni Yusuf Ogan Ɓoye. To, masha Allah, wannan tambaya na ji daɗinta. Shi yake nuna maka cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne na gari, mai kyakkyawar zuciya, mai yin son ci gaban jihar Kano. Domin wannan tambaya tana da alaƙa da tambayar da kai mun ta baya a kansu. Ai a 2019 zuwa 2023 nan kan zaɓe, menene ba su faɗa ba a jam'iyyarsu? Wane kalamai na tunziri, wane kalamai na ƙoƙarin barazanar ɗaukar rai ne ba su yi ba? Wane magana ne ba su yi ba akan za su raunata? Kuma har da zaɓen nawa suka je suka fasa akwatuna? Me isa shi jagoran nasu, shi Ganduje, bai ɗau mataki ba? Sai kuma aka zo aka yi abin saboda haka yake so. Ba su ɗau mataki ba. Mu amma da aka ɗauka, Abba Kabir Yusuf da yake yana da hangen nesa kuma mutum ne da yake da addu'a iyaye a koda yaushe a jikinsa, ya ce a'a, wannan maganganu da kuka yi ba su kamata ba, sun yi tsauri da yawa, don haka mu janye maganan nan, mu dakatar da ku, a cire ku daga kan muƙaminku. To wannan shi yake nuna cewa Abba dattijo ne, Abba ya san me yake yi, Abba mai son zaman lafiya ne, Abba mai son ci gaban 'ya'yan talakawa ne, Abba mai son ci gaban 'ya'yan jihar Kano ne. Duk da sun ɓata yaran mutane, sun koya musu ƙwacen waya, shan miyagun ƙwayoyi, Abba a shirye yake yana ƙoƙarin ya gyara waɗannan abubuwan. Abba ya gyara wannan abu, kuma in Allah ya yarda ayyuka ma ba yanzu ba. Mun da muke yin ayyukan alkhairi sai mun yi gama, mun yi huɗun nan, mun yi wata huɗun, takwas kenan. Sannan abin da Kwankwaso ya nuna a maganar da ba sa so, inda Kwankwaso ya ce mi nan za mu yi, ƙafarsa ƙafarmu, abin da ya ce shi za mu yi. Ba mu da ra'ayi a siyasa sai nasa, mu dan shi ma muke siyasar ɗan gabaki ɗaya. To alhamdulillah, alhamdulillah, kirana ga 'yan uwana 'yan Kwankwasiyya, kowa ya je ya ci gaba da addu'o'insa da azuminsa da sallolinsa. Su sun ɗauka ma wannan abun da muke yi kamar muna ɓata lokacinmu ne, saboda ka san in aka ce maka mutum ba ma guje ne, to sai abun da kai sai ya ringa ganin kamar bautan nan irin wanda ya saba yi ta maguzanci ne. To mu ci gaba da yi, ba sa so, ba sa so, ba sa so, mu ci gaba da yi, kuma Allah baya barin zalunci, kuma nasarar Abba tana da ta tabbata domin shi ne gwamna, kuma tana nan dab da ƙara tabbata bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, darajar watan da aka haifa annabi.